Assalamu alaikum ‘yan uwa maza da mata, barkanmu dai, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a wannan tasha ta mai albarka, wato UMG Global Tech. Ni ne naku har kullum, Umar Muhammad Garko. Kamar da kuka gani da yau na kawo mana wani website ne zan ce, ko kuma in ce muku wani site da yawa da za ka yi amfani da shi. Misali yanzu haka NIN number ka, wai National Identification Number ka, National ID card naka ya ɓata, ko kuma kana so ka fitar da BVN slip naka, ko kuma kana so dai misali kana wannan CAC wannan naka ya ɓata, so za ka yi amfani da wannan website ɗin ne ka dawo da shi, ka dawo da duk wani abun da ya kai losing nashi, abun da ya danganci kamar BVN, National ID card da kuma wannan CAC ɗin, current affairs kenan. Misali mutum wanda ya rijistan kamfanin shi kenan, so kuma katin shaidan ya ɓata, so yana so ya dawo da wannan katin shaidan ɗin ba tare da ya yi contacting na customer care ba ko wani abu haka. To kai tsaye za ka amfani da wannan website ɗin, za ka dawo da wannan abun naka cikin sauƙi. Amma kafin mu wuce kai tsaye ga bidiyon namu, ina mai roƙon ku, idan a Facebook kuke kallon mu, kada ku manta ku danna alaman follow da yake a saman wannan bidiyon, ko kuma ya muku daga ƙasa ne, ku danna alaman follow, ku yi like, sannan ku yi sharing na wannan bidiyon saboda ƴan uwa da abokan arziki su amfana. Ok, kai tsaye sai mu je ga bidiyon namu. Ok, kamar da kuke gani, zaka shigo cikin browser da duk browser da kake amfani da shi, kamar da kuke gani yanzu haka, sai ka zo ka rubuta aspget, aspget.com. Ok, kana rubuta aspget.com, so shikenan sai ka taɓa alaman searching. Ok, kamar da kuke gani gashi na yanzu hakan nan zai buɗe maka wannan fili kamar haka. Wannan shine fiskan website nasu. So shikenan, idan kana da account da su zaka taɓa wurin login, idan baka da account da su kuma zaka taɓa wurin register. So shikenan, yanzu kai tsaye bari mu taɓa wurin register, wannan mana yadda za mu yi register a wannan website ɗin. Ok, kamar da gani gashi nan zai buɗe wannan fiska kamar haka. Wannan shine wurin register. So shikenan, kai tsaye a farko nan gashi nan zaka sa first name naka. Shikenan, kana sa first name naka, a ƙasa kuma sai ka zo ka sa other name naka. Sama wanda suka sa first name ɗin nan, misali kana da amfani da suna biyu ne, so shikenan zaka sa, misali kamar ni yanzu haka zan ce Umar Muhammad, misali kamar da kuke gani. So shikenan, zan sauko ƙasa nan wurin other name ɗin nan, sai rubuta Garko a wurin ɗin. Ok, kamar da kuke gani gashi nan, sai ka rubuta email address naka wadda za ka yi register da shi a nan wurin ɗin. So shikenan, nan sai ka sa number wayanka. So a ƙasa kuma, ƙasan number wayan, sai ka saka NIN number ka. So shikenan, misali dai yanzu haka a ce wannan shine NIN number na. Kana saka a ƙasa sai ka yi creating na password. Kana creating na password, to shine za ka dinga login da shi a wannan website ɗin. So shikenan, kai tsaye kawai sai ka taɓa wurin agree to terms and condition ɗin nan. So shikenan, kana danna kawai sai ka taɓa sign up. To shikenan, ka creating na account da su. So shikenan, kawai sai ya rage maka sai ka yi login. So yanzu bari mu yi login, sai nuna mana a cikin other account na da nake da shi, sai nuna mana yadda ake amfani da wannan website ɗin. Ok, wannan shine fiskan login ɗin. So kai tsaye kawai nan zaka saka email address naka wadda ka yi register da su. So a ƙasa kuma sai ka sa password naka. So shikenan, yanzu haka bari in saka password na in yi login. Ok, kai tsaye yanzu haka na riga da na sa password na. So shikenan, zan taɓa wurin da aka rubuta sign in ɗin nan. Kai tsaye gashi nan yanzu haka ya buɗe mini inda na riga na yi register kenan. Wannan shine fiskan website nasu ɗin. So shikenan, kamar da kuke gani gashi nan, kai tsaye zai nuna fiska kamar haka. Daga sama akwai alaman ɗan ɗige ɗigen na alaman option ɗin nan, so zaka taɓa shi. Kamar da kuke gani gashi nan inda aka rubuta NIN verification ɗin nan. So idan kana so zaka dawo da NIN naka ne, national ID card naka wanda ya ɓata, so shikenan, kai tsaye kawai zaka taɓa wurin NIN verification ɗin nan. Kana taɓawa kawai, kamar da kuke gani gashi nan yanzu hakan nan, gashi nan zai nuna maka fiska kamar hakan nan bayan ka taɓa wannan NIN verification ɗin nan. So shikenan, kamar da kuke gani gashi nan, a nan wurin zaka zo ka sa NIN number ka. So a nan wurin da aka rubuta information nan sai ka taɓa shi, sai ka zaɓi kalan NIN da kake so. Gashi nan in regular slip ne, kamar da kuke gani gashi nan a saman nan, gashi nan a nan ɗin nan. Idan kuma kana son standard ne, nan ma shi ma gashi nan zai nuna maka siffan shi. Idan kuma kana son premium ne, nan ma duka gashi nan zai nuna maka siffan dai duk kalan NIN da suke da shi a nan ɗin, kamar da kuke gani gashi nan duka. So shikenan, kai tsaye kawai kana saka NIN naka, so zai yi generating kawai. Shikenan, zaka taɓa wurin verify ɗin nan. Shikenan, kai tsaye. Amma za su yi charges naka, kamar da kuke gani yanzu in regular ne za mu fita, za su yi charges na ₦200 ne. So shikenan, dole sai ka yi adding na kuɗi a cikin wannan website ɗin kafin nan. Idan kuma NIN number naka ya ɓata kuma baka riƙe NIN naka ba, amma kana da number wayan da kai register NIN ɗin da shi. So shikenan, zaka taɓa wurin da aka rubuta NIN with phone ɗin nan. So shikenan, kana taɓawa zai nuna maka fuska kamar hakan nan. To zaka saka number wayanka ne. Idan kuma BVN slip kake so zaka fitar, so shikenan, kai tsaye zaka taɓa wurin BVN verification nan. Idan kuma kana so ka fitar da mutum CAC registration card nashi, so shikenan, kai tsaye zaka taɓa wurin CAC verification nan. Kana taɓawa kawai shikenan zai nuna maka, sai kai ka zaɓi type of business ɗin, kamfani ne ko kuma kasuwa nan ne, shago ne haka aka ma register. So shikenan, kawai sai zaka saka wannan CAC number mutumin ɗin. Kana saka kawai shikenan za su yi generating, za su fitar maka da shi. Wannan shine hanyar da za ku bi ku yi dawo da dukkanin wani documents naku da ya shafi dai NIN verification da kuma BVN da kuma CAC nan verification naku. Wannan shine hanyar da za ku bi ku dawo da dukkanin document naku. Idan kuma kuna so za ku sa kuɗi ne a ciki, so kamar da kuke gani yanzu, kai tsaye bari mu shigo dashboard namu sai nuna mana da kuma ake sa kuɗi a wannan application ne, ko in ce website. Ok, kamar da kuke gani gashi nan shine dashboard namu. Daga sama akwai inda aka rubuta add fund ɗin nan. So shikenan, kai tsaye kana taɓa, kamar da kuke gani za su nuna maka account number, sai kai copying account number ne. Account number da za su bayar gashi na Kuda Bank ne, Kuda Microfinance Bank. So shikenan, kana copy kawai kana zuwa kana shiga duk application naka da ke so zaka tura kuɗin ne. So kana zaɓen Kuda, za su nuna maka ASB Fly ɗin nan, ASB Get, sai su sa sunanka a gaba kamar da kuke gani. So shikenan, kana copy wannan account ɗin, kana turo kuɗi a ciki, kuɗi zai shigo. Amma duk kuɗin da ka turo suna cire ₦2, suna charges na ₦2. So wannan shine kamar da kuke gani. Kuma duk wani abun da kai verifying, kamar da kuke gani gashi nan verification a nan wurin ɗin nan. So shikenan, a nan da ka zo ka samu duk wani history na abubuwan da kai, wannan history na duk abubuwan da kai a nan zaka zo ka dinga samun su. Wannan kuma shine wallet balance namu. Wannan shine hanya ta cewa da zaka da dukkan wani documents naka idan ya ɓata. Ok, so mun gode, mun gode kasancewa da mu a wannan tashar mai albarka, wato UMG Global Tech. Kada ku manta da subscribe, like da kuma share. Ni ne naku da har kullum Umar Muhammad Garko. Idan a Facebook ke kallon wannan bidiyon, kada ku manta da follow, like da kuma sharing. Ok.